Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci. Kuna kallon shirin Duniyar Dabbobi ne a tashan mu mai albarka, Wisal Hausa TV. Yau muna tattauna ne da manomi wanda ke kiwatan kaji a garin Yabo, Dr. Yahya Abubakar Yabo, inda muka fara tattauna da shi akan yadda ya fara da kuma irin ƙalubalen da ya fuskanta kamin ya fara har izuwa yanzu da yake da kajin nan da yake da su wanda suke yi masa ƙwai da kuma yadda yake kula da su. To mun koro ya koro mana bayani akan abin da ke da alaƙa da lokacin da suke fara ƙwai kamin mu tafi hutun rabin lokaci. Likita, idan muka diba ga yadda tsarin yake, yaushe suke fara ƙwai?
To gaskiya sai na tuna da tambayar da kai min ta farko, ta bambancin abubuwan da ake gani a littafi da kuma a bayyane ko a aikace.
Tunda na san ban katse ka ba kuma ina na'am,
To gaskiya wannan yana ɗaya daga ciki.
A zahiri daban a ga littafi, na'am.
A zahiri ƙwarai. Mahi yawanci suna cewa kaji suna fara ƙwai bayan sun cika sati 18.
Na'am.
Mahi yawanci haka ake cewa. So gaskiya babu yadda ba a gani. Mun taɓa sa kajin da gaskiya suna cika sati 18 suka fara ƙwai.
Na'am.
Sannan kuma mahi yawanci gaskiya kuma kajin da ake samu sai sun wuce 18, wasu ma sai sun kai sati 22. Wasu za su fara 20, wasu 21, wasu har 22.
Kaga ko wannan lokacin manomi mai kiwo mai kiwatan kaji matse yake tunda cishe su kawai ci da.
Gaskiya. Eh, to gaskiya kuma ɗaya daga cikin abubuwan da muka gano mu kuma saboda yi kullum kullum mun fahimci cewa waƴannan kaji da ke fara ƙwai a lokacin 18 ɗin za ka ga ƙwayaƙwansu ‘yan ƙanana ne.
Na'am. Da wuri.
To su kuma masu sayen ƙwai gaskiya ba su son haka nan, suna complain.
Na'am. Haka.
Amma su waƴanda za su kai in an yi haƙuri sun kai sati 21, 22, za ka ga gaskiya ko da za su fara ƙwai manya. Ya ɗan ɗara na wa'incan da to ba su ɗaukar ɗan lokaci, sati 2, 3 ƙwansu ya kai girman yadda ake buƙata.
Can da suka fara sati 18.
Amma su wa'incan da ke farawa 18 mahi yawanci ana samun waƴanda za su fara da manya, amma dai gaskiya mahi yawanci za su fara da ‘yan ƙanana kuma zai ɗan ɗauki lokaci sati 5, 6 kamin ƙwansu ya kai daidai girman da ake buƙata.
Kamun.
To ka ga su masu sayen ƙwai gaskiya ba su cika son ƙananan ƙwai ba, sun fi son ƙwayaƙwan da ke da ɗan girma a zahiri, sun fi son haka nan.
Na'am. To a taƙaice dai abin da ya fara daga 18, 20, 22, inda ka ga ci da su yadda ka kasa abincin nan, na san kuma farashin kowanne daban yake, sannan mutum na da kaji 100 to kaga zai kashe kuɗi kamun ya fara samun riban abin da.
Eh, 18 haka, eh, ƙwarai ƙwarai. Eh, gaskiya ƙwarai. Ƙwarai ƙwarai, eh, gaskiya ne.
To idan muka diba bayan kaman sun fara ƙwai, can baya ka ce da mu kamin a fara ba su kashi na ƙarshe na irin abincin da ake ba kaji masu ƙwai, sai an sami kaman kusan kashi 10 cikin adadin kajin da mutum ke da shi, ko kuma kashi 10 cikin 100, 10% kenan, sun fara ƙwai kamin a maishe su ga wannan.
Eh. Eh. Eh, eh, ƙwarai.
Ko wannan na da akwai abin da ya kamata a kula? Me dalilin yin haka?
Eh to, gaskiya babban dalilin da yasa ake yin haka nan domin shi wannan abinci da za a ba su wanda ake ce ma abincin masu ƙwai ɗin na layers mash yana da sinadaran da aka inganta domin su taimaka ma kajin wurin yin ƙwai.
Na'am.
Musamman akwai proteins da kuma calcium, wanda shi wannan calcium ɗin ai shi ake amfani da shi wurin yin wannan ƙwalhar ƙwai ɗin. So in kaji suka fara ƙwai sai su yi ta ɗiban calcium da wanda shi ma ana amfani da shi wurin yin ƙasusuwa na jiki. Sai su yi ta ainihin amfani da calcium ɗin da ke ga jikinsu wanda ke cikin jini da ƙashi da sauransu, shi suke amfani da shi domin su yi wannan ƙwalha ta ƙwai ɗin.
Na'am. Ana ji.
So in aka ci gaba da yin haka na ɗan lokaci ba mai tsawo ba, za ka ga kajin sun zo da matsaloli. Saboda ainihin wannan calcium da ya kamata su yi amfani da shi na jikinsu suna amfani da shi wurin yin ƙwai.
Wurin.
Kuma ƙwai kullum ake yin shi, ka ga calcium ɗin yana ta hita, yana ta hita, yana ta hita. Amma wannan abinci da ake ba su na masu ƙwai ɗin an inganta shi da ƙarin calcium, wanda shi wannan calcium da aka ƙara cikin abincin nasu za su iya amfani da shi domin kansu, gina jikinsu, da kuma su yi amfani da shi wurin yin wannan ƙwai da suke yi. To ka ga ko an ɗauki lokaci mai tsawo kaji suna yin ƙwai ba za a samu wannan matsala ba.
Na'am. Ka ce kusan kullum kaza ke ƙwai.
Eh,
Kullum kaman yaya kenan za mu ɗauka?
To Gaskiya
In muka ce kullum, kamar cikin awa 24 kaza za ta yi ƙwai guda kenan.
Gaskiya ko shi kamar yadda ake cewa a littafance, ana cewa bayan kowace awa 24 ya kamata a samu ƙwai ga kaji. Amma a aikace gaskiya za ka fahimci ba haka nan ba ne. Wani lokaci wasu ƙwai za ka ga sun yi kwana 3, wasu kaji su yi kwana 3 suna yi jere da juna, bayan awa 24 su yi, bayan awa 24, bayan sai su huta kwana ɗaya. Sannan kuma su sake yin wasu ƙwai.
Su sake ɗauka ɗauka.
Wasu kuma bayan kwana biyu biyu suke yi, su yi yau, su yi gobe, jibi su huta. Wasu kuma za su yi yau, gobe su huta, jibi su yi. To haka abin yake gaskiya. Duk da yake wasu wanga bayani shi ma ana samun shi cikin littafi. Amma mafi yawancin abin da aka fi sani shine kullum kaza za ta yi ƙwai, amma gaskiya ba haka nan ba ne.
Abin da To tana kaza na iya ƙwai biyu kenan ga yini, yana yiwuwa?
To
Ko
gaskiya a littafance kuma a aikace
abu ne mai wuya kenan.
ba mu samu wannan bayani ba. Gaskiya yana da wahala sosai, duk da yake dai ba a cewa bai yiwuwa, amma gaskiya yana da wahala ƙwarai a samu haka nan.
Na'am. Na'am. Tunda in mun duba ga sauran dabbobi ana iya samun ƴan biyu, ana iya samun ɗa biyu, amma ko ga kaza ka ga ita dama sai ta yi ta tara sannan ta yi ƙyanƙyasa.
Eh, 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 ƙwarai sannan ta yi.
To kusan wataƙila shi yasa zai zamana ba ta iya yin ƙwai biyu a yini ɗaya.
Eh gaskiya, amma kuma wani lokaci cikin ƙwan kaza za ka samu ƙwai cikin ƙwai, ana samun haka nan.
Ƙwai cikin ƙwai haka. Na'am.
Zai zama to
To ko wannan akwai abin da ke kawo shi, ƙwai cikin ƙwai?
gaskiya wannan ba mu sani ba. Akwai abin ko ɗazu ma muna magana da wani wanda muke aiki tare da shi ko ba ƙwai cikin ƙwai ba, ya zama ƙwai akwai wannan yellow abu guda biyu ciki, yolk.
Eh, eh.
To ba mu sani ba ko an ƙyanƙyashe wannan ƙwai ɗin zai samar da ɗaya biyu ko ƙaƙa. Amma dai da yake su waƴanga kaji dama ba a iya ƙyanƙyasar ƙwansu domin babu maza a ciki.
Yawwa, to nan kuma muka
So irin kajin da ake kiwatawa domin a saida ƙwansu, su ƙwansu bai ƙyanƙyasuwa saboda babu maza cikinsu.
da ƙwai. Yawan akasari kenan ƙwan da mai shayi ke saidawa, kada mutum ya kai gida ya ce zai ƙyanƙyasa, ba su ƙyanƙyasuwa sai dai a ci.
Eh, eh, gaskiya wannan ƙwai bai ƙyanƙyasuwa saboda duka mata ne, babu namijin da zai sa ƙwarai wannan ƙwai shi abin nan.
Da ya sadu da su kamin su yi ƙwan. To yanzu ga ƙwan, idan mutum ya dibi kaza, kaman kai da kake makiyayi yanzu kana kiwatan su sannan dan domin ka samu ƙwan. Akwai alamun da mutum zai gani ga kaza mai ƙwai, akwai alamun da shi manomi ya kamata ya rinƙi dibawa ga kazar da take ƙwai? Kada ya zamana yana da su ga su nan ya tara, tunda abinci ake ba su, ka ga duk wadda ba ta ƙwai ƙara dai a san yadda za a yi da ita kada.
Gaskiya akwai abubuwan da ake dibawa gaskiya. Duk kazar da bata ƙwai mafi yawanci muna gane ta, sannan kuma za mu hidda ita daga cikin saura, sai a yanke ta saboda nama. Na ɗaya daga ciki za ka ganta bata da nauyi. In ka jinjina ta bata da nauyi, duk saura bata kai nauyin ‘yan uwanta ba.
Na'am.
Mafi yawancin irin waɗannan kaji ba su kai nauyin ‘yan uwansu ba, in ka jingina za ka ji su sakwai-sakwai. Sannan babban alama ta biyu kuma za ka ga wannan tsoro da suke da shi bai girma ba sosai. Kazar da ke ƙwai za ka ga tsoronta ya girma kuma ya yi jajawur. To shi alama za ka ga in ma baka sani ba za ka aza zakara ne ko wani abu.
Na'am.
To wannan ita ma alama ce ta kaza wadda ke ƙwai. Sannan kuma kazar da bata ƙwai ita ma akwai wani ɗan bincike da muke yi, in an ɗan juya ta haka za a sa hannu a ji nan inda ƙwai ke hitowa, za ka ji akwai ƙasusuwa guda biyu haka, in ka sa yatsarka biyu sun tsaya daidai cikin wurin, to wannan wuri ya buɗe, ƙwai na iya hitowa.
Na'am.
Amma kuma in ka sa hannunka ka ji wurin bai buɗe ba, to gaskiya wannan kaza ba ta ƙwai, domin wurin dama kamar hanya ce inda ƙwai ke hitowa.
Na'am.
To ƙwai bai iya hitowa ta wurin, da zarar ka sa hannunka wurin baka ji shi ba. Eh gaskiya.
Akwai matsala kenan. Kamun izuwa lokacin da za su fara yin ƙwai da kuma baccin canjin abinci, a matsayinka na makiyayi ko kuma manomi wanda ke kula da kaji, kakan yi, ko akwai waɗansu ababe kuma da ya kamata mutum ya rinƙi kula kamin su fara ƙwai domin ya magance matsalan wataƙila, duk da dai mun san da cewa in sun fara tun suna ‘yan sati 18 ƙwan kan yi ƙanana. To ko akwai baccin abinci da kuma kula, ko akwai wani abun da ya kamata shi manomi ya kula da shi?
To gaskiya babban abin da duk wani mai kiwon kaji ya kamata ya kula da shi shine cututtukan da ke shafar waƴannan kaji.
Na'am.
Domin akasarin cututtukan da ke shafar kaji suna da Ainihin alaƙa da yanayin ƙwansu, ko girman shi, ko kuma rage yawan ƙwan da ake samu ga yini ko a rana a lokaci. So ka ga akwai cututtukan da ya kamata tun kaji suna ƙanana a yi musu rigakafin waɗannan cututtuka. So in ya zan cewa kaji gaskiya ba a yi musu rigakafin waɗannan cututtuka ba, za ka ga cewa ƙwayaƙwan da suke yi wani lokaci su fara, sai ka ga ma ƙwayaƙwan sun yi ƙasa. Ƙila kana samun crate biyar biyar ga yini misali, sai ka ga ka dawo kana samun crate biyu ko crate guda ko uku. To ka ga ka rage bisa ga ribarka, domin ita ce ribarka.
Ƙwarai.
To waɗannan cututtuka gaskiya suna da wannan illa ga kaji. Sannan kuma akwai waɗanda su kuma waɗannan cututtuka matsalar da suke kawowa, ƙwayaƙwai su yi ƙanana bisa ga yadda ake samun su. Ka fara kana samun ƙwayaƙwai manya-manya, sai su koma ƙanana-ƙanana.
Manya da bas.
Wani lokaci kuma za ka ga cututtukan sun zo da wani yanayi na cewa ƙwan da kake samu ƙwalwarshi ta fashe. To ka ga masu sayen ƙwai ba su son haka nan, ka samu ƙwai ko da za a yo shi ya faɗi, ƙwalwarshi ta fashe.
Ƙwarai. Ya faɗi.
Wani lokaci kuma za ka ga a'a, ba fashewa ƙwalwar ke yi ba, amma dai ta canza yanayinta ta yadda duk wanda ya ga wannan ƙwai ya san ba daidai yake da sauran ƙwayaƙwan da ke lafiya lau ba.
Sauran ƙwai.
To gaskiya babban abun da ya kamata manoma su kula da shi shine cututtukan da ke shafar waɗannan kaji. A tabbatar da cewa tun suna ƙanana an bi tsarin da ake yi na yi musu rigakafi. Idan mutum bai da ƙwarewa, ya kamata ya samu wanda ke da ƙwarewa ta wannan fanni ya ba shi shawara kuma ya taimaka mishi domin ya samu cin wannan riba da ya kamata ya samu.
Na'am. Ka yi maganar rigakafi a nan, duk da dai ba za mu zurfafa ba, amma rigakafi kusan kaman kala nawa ne akan yi ma kaji? Duk da dai duk mai buƙatar wannan bayanin na lokacin da zai yi kuma sai ya sami ƙwararren likitan da zai masa bayani.
Eh, gaskiya ana yin rigakafi kusan kala huɗu ko biyar, amma akwai waɗanda maimaita su ake yi saboda cututtukan suna sake dawowa na bayan ɗan lokaci kaɗan.
Na'am. Maimaita su, na'am. Na'am.
Ka ga kaza kamata ya yi tun lokacin da aka ƙyanƙyashe ta can wuri, in ka sai kaza wurin ƙyanƙyasa mai kyau, ya kamata a ce tun daga nan sun yi musu wasu rigakafi ranar da aka ƙyanƙyashe su. Sannan bayan an ƙyanƙyashe su, in sun zo gona, ana yi musu rigakafi bayan sati guda. Sannan bayan sun cika sati 2 za a yi musu wata. Sannan bayan sun cika sati 3 za a yi musu. Sannan bayan sun cika sati 4 za a yi musu. To ka ga abin yana da tsawo kenan.
Dole a kula.
Kuma za a sake musu wata bayan sun cika sati 8. Sannan za a sake musu wasu bayan sun cika 14.
Kuma.
Ya danganta da yanayin wurin da kake, da ƙasar da kake, da kuma ƙila jihar da kake, da garin da kake, da yadda suke nasu tsari na kare lafiyar kajinsu. Saboda yana ɗan bambanta akai-akai daga wurare daban-daban, daga ƙasa zuwa ƙasa, daga wuri zuwa wuri, yadda ainihin masana wannan fanni suka tsara ya kamata a yi. Saboda ainihin experience ɗin da suka samu over the years. To ka ga su suka fi dacewa a neme su su ba da shawara yadda ya kamata a yi maganar ainihin rigakafin kaji.
To bayan abin da ke da alaƙa da shi rigakafi da kuma bayan sun fara ƙwai, a matsayinka yanzu na wanda ke da kajin nan, abin da ke da alaƙa da abinci, ya kakan yi, saye kake ko kai kan yi abincin da kanka?
To gaskiya matsalar abinci ita ce babban matsala ga duk wani manomi, masu noman dabbobi ma, ba ma kaji ɗaya ba. Abinci ya zama babban matsala domin yanayin da ƙasa ta samu kanta, ko mutane suna neman abinci balle dabbobi gaskiya.
Ƙwarai.
To gaskiya kashi 70 cikin 100 na ainihin kuɗin da mutum zai kashe idan yana son ya fara kiwon kaji, to gaskiya abinci ke cinye su kashi 70 cikin 100. To ka ga abinci yana da kaso mai tsoka kenan, kuma shi na da mahimmanci sosai. To daga farko gaskiya mun fara yin abinci da kanmu, amma shi ma yana da nashi illoli kuma akwai wahala sosai gaskiya.
Na'am. Na'am.
To sai muka bar yin abinci ɗin, muka koma muna sayen wanda ake saidawa.
Na'am.
Duk da yake dai gaskiya ya fi tsada, amma ya ɗan fi inganci.
In kai da kanka.
Eh, ya fi inganci in dai ba kana da kayayyakin yi ɗin ba, kamar irin su mixer da sauransu haka. Amma inda hannu za a yi mixing, ana samun disproportion na raba sinadaran abincin. Za ka ga ka yi kiwon kaji sun girma, wasu sun fi wasu girma, kuma da bambanci mai yawa.
Abinci, na'am.
Saboda abincin bai yamutsu sosai ba. So masu girman daga ciki za su canye abin da ke da gina jiki sosai, su bar ƙananan wa'ai za ka ga kaji ga su an sa su wuri guda lokaci guda, amma wasu sun fi wasu girma da yawa.
Wanda
To shi yasa gaskiya muka bari, saboda ba mu da wannan mixer ɗin da ke mixing abinci lafiya lau.
mixer ɗin da za a haɗa.
Amma idan mutum yana da mixer kuma yana da ma'aikata kuma ya san inda zai sayo sinadaran, to gaskiya ya fi riba ya zan cewa shi ke haɗa abincin nashi.
Yanzu ga yini, idan mutum ya shigo gona a cikin kaman a ce awa 24,
Eh, eh.
ya tsarin aiki yake a gonan kaji
To gaskiya
ga shi ma'aikaci?
aikin gonar kaji yana farawa tun da ƙare sallar asuba gaskiya.
To fa.
Saboda yanayinmu na nan akwai zafi sosai. So muna encouraging mutane waɗanda muke ba shawara da kuma masu yi muna aiki da su hito tun da safe, saboda ko da za ka hito kaza duk ta cinye abincin da ka sa mata da ruwa ma wani lokaci da komi. So yana da kyau tun da safe, tun cikin wannan sanyin sahiya, ka sa musu abinci da ruwa su ci su ƙoshi. So idan rana ta hito, wani lokaci kaji ba su cin abinci saboda zafi. So in ya zan cewa baka ba su abinci tun da safe ba, rana ta hito kuma ba su ci wannan abinci ba, kaga kajin za su yi ta wahala, sai a yi ta samun shigowar cututtuka da sauransu. So muna sa ma'aikatanmu mafi yawanci aƙalla dai ba ko kamar yanzu da ake sallah ƙila 5:30 haka zuwa sauransu, zuwa ƙarfe 6, 6:30 an hito duk an sa musu abinci, ko da 7 za ta yi dai duk akwai abinci.
Duk.
Za su ci abinci ko da 11 za ta yi rana ta hito, kaga sun rige sun ci abinci sun ƙoshi. Ruwa kawai za su ci gaba da sha. To sai maraice ya yi kuma, in dai sanyin maraice ya sauka, shi kuma za a sa musu abinci su ci, za a ciccika musu wuraren da suke cin abinci kuma su ci.
Na'am.
To gaskiya irin wannan tsari ya hito, shi yasa tsarin za a ce tun da safe har maraice.
Tun da safe har maraice.
Eh gaskiya, eh dole akwai wannan kulawa.
To tsakankanin wannan lokacin tunda har maraice har dare za su rinƙi cin abincin kenan da wuta za su ta ci abinci har gari ya waye ko?
A'a gaskiya saboda matsalar rashin wuta kuma da kuma yanayin su irin kajin da muke kiwo masu yin ƙwai ba su buƙatar wuta ya zama 24 hours.
Na'am.
Akwai lokacin da za a zama kamar awa 5, 6, 7 ba su ganin haske. Za su zauna ba su cin abinci, sai kuma in safiya ta waye sai su rinƙa cin abinci.
Sannan na'am, akwai to kaman daga fitowar rana kenan izuwa faɗuwar rana.
Eh.
Kaman yanzu da kwatankwaci rana na fitowa misalai kaman 6 da kusan minti 20 ko sha wani abu, sannan takan faɗi 6 da kusan minti 20 ko haka.
Eh. Eh. Eh gaskiya.
Kusan awa 12 kenan dai akwai haske.
Eh kuma aƙalla dai shine mafi ƙaranci abin da ake buƙata, aƙalla akwai wannan haske na awa 12.
Aƙalla. Wannan hasken.
Amma kuma kaji farkon fara ƙwansu yana da kyau a ɗan ci gaba da ɗan kunna musu wuta ta awa guda, awa 2, har a kai ƙila awa 3 bayan wannan haske da ake samu na awa 12. To kaga za su kai har za su rinƙa ganin haske na awa 15.
Na'am.
To aƙalla wannan yana taimaka musu domin ƙwansu ya ci gaba da haɓaka yana yawa a gona.
15, na'am. To ka ga duk manomi ya kamata ya fahimci da cewar dole ya yi tanadi kenan na wani ɗan lokacin da zai ƙara musu haske da daddare domin su samu haske.
Eh ƙwarai gaskiya. Gaskiya wannan yana da muhimmanci sosai.
Kuma yana da illa kuma a bar su da wuta na tsawon awa 24.
Eh gaskiya kuma akwai illa ga haka nan. Saboda haka dole akwai kulawa ga irin wannan.
Tunda ko ba ko dole a kula kenan.
Eh akwai kulawa.
Masha Allah. To yanzu ga ƙwan, ga yadda ake tafiyar da sana'ar, bayan mun san yadda ake gudanar da aikin yini na abincin da ake badawa da kula da ruwan da ake yi da kuma kula da irin yanayin hasken da za su samu da sauransu.
Eh.
To idan suka fara ƙwai, akwai tsari na amsan ƙwai ko na ɗaukan ƙwai na shiga ɗaki wurin da mutum zai fara kwasan ƙwan?
Eh gaskiya kamar yadda tun farko bayani na ya nuna cewa kaji suna buƙatar wuri mai natsuwa, ba su son kwaramniya sosai da sauransu.
Na'am.
Saboda haka mafi yawanci ana tsara lokacin ɗaukar ƙwansu. Ko kuma mutum ya bari tun da safe idan ya zo ya ɗauki ƙwan da aka yi jiya, ko kuma ya bari da maraice kamin ya wuce ya kwashe ƙwai. To sai that means kenan ɗaukar ƙwan zai zama so ɗaya ga yini.
Ko ka zaɓi ka taho tun da safe ka kwashe, ko kuma ka zaɓi ka taho da maraice ka kwashe.
Tunda
To ka ga lokaci guda ba tare da ka ainihin, don kaza tana da wani abu da ta ɗan ji ƙara kaɗan hankalinta zai tashi ta kuma ga su cikin keji, ka ga ana iya samun matsala.
an tashi.
To an fi son ba tare da an ɗan tada musu hankali da sauransu ba, lokaci guda a zo a kwashe. Kuma shi ma kai ne ya danganta da yadda masu sayen ƙwanka suke. Eh, akwai lokacin da wasu su tun da safe suke son ƙwai. To ka ga ka san mutanen da kake hulɗa da su.
Dole ya zamana
Wasu kuma a'a, dama ai sai maraicen yayi, musamman ƙila masu shayi da sauransu. Sannan za su zo su nemi ƙwai su je su yi aiki da shi.
su ne su.
To ka ga sai ka yi tsari wanda so guda za ka kwashe tunda ƙwan yana nan bisa kejin ka ba tare da ya samu wata matsala ba.
Keji. To idan muka diba akwai waɗansu gonaki ko kuma in mutum ya ziyarci gona za ka ga bakin nasu an ɗan ci shi ko kuma an yanke shi.
Eh, eh.
Ko akwai dalilin da ya sa aka yi haka?
Eh, gaskiya wato saboda yanayin bakin kaji ɗin yana da tsini kuma yana da kaihi. Idan ka bar kaza da bakinta, ko da wani abu ya dame ta haka ƙila na zafi ko wani abu, to za ta ji da haushi ga 'yar uwarta.
Za ta fara.
Sai su rinƙa sakkwata 'yar uwansu haka.
Na'am.
Wani kuma da sun ga alamar ƙila keji ya ɗan jima wata, akwai alamar jini jini, to za su ci gaba da caccakar wurin nan.
Jini.
Wani lokaci za ka ma cimma kaza ko duƙawa ta yi ta yi ƙwai, wata ta sa bakinta ta caccake inda ƙwan ke hitowa. Za ka ga jini ko ina. To gaskiya shine babban dalilin da yasa ake cire musu wannan baki ɗin. Wasu kuma in ma sun yi ƙwan suna amfani da bakin su fashe ƙwan. Musamman kajin da ba su samun isasshen abinci, za su fashe ƙwan kuma su shanye abin da ke ciki.
Na'am.
To shi yasa ake yanke wannan baki ɗin.
To tunda dai mun fara kusanto tattaunawar mu, wani irin ƙalubale da irin matsaloli da kuma nasarori ka fuskanta na tsakankanin wannan lokaci, tunda na san abu ne wanda daga 2012 zuwa 2016 nan da muke ciki, kusan shekara 4 kenan, ba a rasa waɗansu ababen da ka fuskanta wanda kana iya baiwa wani shawara, ko kuma duk wani wanda ya ce zai fara kana iya ba shi shawara yadda zai kula da.
Gaskiya babban ƙalubale na da yake ni Allah ya sa ina da ilimi ta wannan fanni, ban samu ƙalubale mai yawa ba wurin ainihin kula da kaji da kuma kiwon su da yi musu allurori da sauransu.
Na'am.
So amma abin da ban yi tunani ba tun farko shi ya so ya zama mini matsala, kuma shi ne wurin saida ƙwai ɗina bayan na fara samun ƙwai. Bayan an yi wahala an samu kaji sun fara ƙwai, to sai na samu matsala.
Kaji sun yi ƙwai, ba inda za a sayar.
Mahi yawancin mutanen da nake so in saida ma ƙwai suna da inda suke sayan ƙwai. Kuma ka san al'adar mutanenmu sun saba da wuri guda, yana da wahala su bari.
Haka, ba su so su.
To gaskiya shine babban matsalar da na samu. Akwai lokacin da ma sai na kwashi crate da yawa daga nan Yabo na je da shi Sokoto na saida ma mutane. Gaskiya saboda yanayin mutane kuma sai ka ga mutane, eh, a'a, mutane za ka ga wasu sun shiga mota daga nan Yabo sun je Sokoto sun sayo ƙwai sun dawo.
Amma ba wai kuma ƙwan na isa ba ne a nan garin Yabo, kusan dai sun je Sokoto su. Na'am.
So na ɗaya, kamin mutane su san cewa muna nan, wasu ba su da ainihin labarin cewa muna nan.
An fara.
Eh, to sannu sannu muna sanar da mutane, muna wayar musu da kai. Kuma abin ban mamaki za ka ga wasu sun je can Sokoto sun sayo ƙwan da ma ya fi namu tsada, kuma sun biya kuɗin motar zuwa, sun biya kuɗin motar dawowa.
Mota kuma sun.
Wasu kuma za su je su sayo wanda kuɗin shi daidai da namu. Amma ka ga su sun samu additional cost saboda sun biya kuɗin motar zuwa, sun biya kuɗin motar dawowa.
Sun je mota
To gaskiya sannu sannu, sannu sannu, kaɗan kaɗan Allah ya sa muka wayar da kan mutane kuma suka fahimci cewa muna da shi nan kuma yana biya musu buƙatar su. Har ya zan lokacin da ma mutane har suna goggoriyon neman ƙwai a nan.
zuwa siyan ƙwai.
Eh, gaskiya to gaskiya shine babban matsalar da na samu.
Na'am. Aka fuskanta.
Saboda haka ina ma shawara ta ga mutane shine kamin mutum ainihin shi fara, shi ya san yawan kajin da zai sa da sauransu, ya kamata ya ɗan bincika, ya ɗan yi market survey, ya ga irin yadda ake amfani da ƙwai wurin da yake.
Na'am.
Saboda gaskiya tsakani da Allah akwai wahala ɗaukar ƙwai daga wani wuri zuwa wani wuri.
Abun.
Eh, ko ƙwai abu ne wanda yana iya fashewa, kuma duk wanda za ka kai ma ƙwai fasasshe ko tsagagge bai ajuwa. Da ka aje ƙwai da ya ɗan tsage, bayan kwana 2 sai ka ga tsutsa ciki da sauransu, ya lalace.
Lalace.
To gaskiya akwai wahala sosai. Wannan shine babban ƙalubalen da muka samu. Saboda haka duk wanda ke da ra'ayi ga irin ainihin kiwon kaji haka, yana da kyau ya tabbatar da ya san inda yake, ya san mutanen da zai hulɗa da su, ya san buƙatar da ake.
Kuna da ƙungiya?
Eh, gaskiya akwai ƙungiya ta manoma kaji wadda yake akwai ta faɗin Najeriya gaba ɗaya. Su kowace jiha tana da kuma nata shugabanni na wannan ƙungiya ɗin.
Zai shawarinka kenan duk wanda ke so ya fara.
Duk wanda Ke da haraka ke nema, to ya ɗan ya taya rijista da ƙungiya domin ƙungiya su san da shi, kuma zai sami mutane daban-daban daga likitocin dabbobi da zuwa waɗanda ke da ilimi sosai na harkar kasuwanci, yadda za a sai da ƙwai ɗin, da mutanen da sun daɗe suna sana'a, suna da kwastomomi da yawa da sauransu haka. To ta yadda za a shigar mishi da harkokin shi shi ma ciki.
Likita, kuma na ga dashe-dashe cikin gonar taka, wannan kamar lemo, wannan wata bishiya ce. Me dalilin dashe-dashen ko?
So, gaskiya kamar yadda na ce tun farko, mun fara wuri wanda yake fili fallau. Saboda haka duk da yake muna neman iska, mun samu iska, amma sai zan cewa kuma akwai zafi sosai, zafin rana.
Ba inuwa.
Sokoto babu inuwa gaskiya, akwai zafin rana sosai. To gaskiya shi yasa muka shuka itace daban-daban. Kuma yanayin wurin namu da yake bisa dutse ne, muna sa wasu itace suna mutuwa. To shi yasa na yanke shawara a sa daban-daban. duk wanda a sa, wanda ya tashi.
Da sa ƙwarai, wanda ya tashi
To kuma kaga Allah ya taimaka, mun yi ta caccanza, wasu suna mutuwa, muna kawo wasu varieties, sannu sannu an samu waɗanda za su tashi wuri, gaskiya.
Na ga alama haka. Suna tashi. Masha Allah, muna godiya ƙwarai, kuma Allah ya saka da alkhairi. Masu kallonmu da sauraronmu, tare da mu yau mun tattauna ne da Dr. Yahya Abubakar Yabo, manomi kuma mai kula da kaji, wanda ke da gonan kaji a garin Yabo da ke jihar Sokoto. Abinda ban ƙara ba wurin gabatar da shi, daktan da muka yi da muka tattauna da shi malami ne kuma a cibiyar karantar da karatun likitancin dabbobi, ma'ana tsangayar karantar da karatun likitancin dabbobi ta Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke University da ke Sokoto, kuma bai jima da dawa daga ƙarin karatunsa ba, ma'ana digirinsa na biyu daga ƙasan waje. Muna masa godiya kuma Allah saka da alkhairi, da fatan idan muka buƙaci tattauna da kai a cikin shirin namu na gaba, za ka ba mu dama kuma za ka amsa gayyata tamu.
Ya, insha Allah. Ni ma ina godiya da wannan dama da aka bani.
To, masha Allah. To masha Allah likita. To masu kallon mu da sauraron mu, ku bibiye mu a cikin shirye-shiryen mu na gaba na duniyar dabbobi. Ni da na gabatar da hukumar gidan Wisal Hausa TV, ina muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله خلق كل دابة من ماء، فمنهم من يمشي على بطنه، ومنهم من يمشي على رجلين، ومنهم من يمشي على أربع، يخلق الله ما يشاء، إن الله على كل شيء قدير.